Ya shirke ne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Juma'a, rana ta Alhamis. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ini 11 ko 15 ga wata na 11 na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da nawa? 23 ga wata na biyar, miladiya Isa ɗan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Yau darasi na tara na ko na 10? Darasi na 10. Za mu tashi kan kitabu sala, babul mawaqit. Haka ne? To, na'am. Yace an Abdullahi bin Amr radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Amr, Allah ya ƙara mai yarda shi da babansa, yace annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, lalle manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce. Kina wannan babu yana karantar da mu mawaqit, lokuta, lokuta na ibadu, lokuta na sallah. Abinda za mu gani kenan. Ya ce daga Abdullahi dan Amru, wani Amru, Amru bin Asi, shi da babansa, Allah ya ƙara musu yarda, Abdullahi da Amru bin Asi, ya ce annan nabiya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ƙala, ya ce waƙatu zuhuri, lokacin sallah ta azhar. Annabi ya ce iza zalati shamsu, yayin da rana ta karkata, yayin da rana ta karkata daga tsakiya, wa kana dhillur rajuli, har ya kasance lokacin da inuwan mutum za ta kasance ka tsulihi, kamar tsawonsa. Nawa ba da rana ta karkata inuwan mutum ta zan daidai da shi ba, ma'ana yastamirru waqtuha, ma'ana lokacinta yana ci gaba, yana dogewa har lokacin da inuwan mutum za ta zan daidai da shi. Yalla mun fahimta. Kun ga nan gashi Annabi ya ce muna idza zalati shamsu. Kenan wannan shine lokaci na farko, shine muhtari, lokacin farko da inda rana ta karkata daga tsakiya, da inda rana ta karkata daga tsakiya, to shikenan an shiga lokacin azhar. Ko da 12 ne da kwata, ko da 12 ne da rabi, da dai rana ta karkata daga tsakiya ta nufaci zuwa ga yamma, to lokacin azhar yayi. To kuma haka lokacin zai doge. Wa kana dhillur rajuli, har ya kasance inda inuwar mutum za ta kasance ka tsulihi, kamar tsawonsa. Haka za ku kaddarawa. Kenan yastamir waqtu dhuhri, haka lokacin sallah azhar zai doge hatta yasiru dhillu, abin nan, dhillu kulli shay'in mithluhu. Ba ma sai inuwar mutum ba, sai lokacin da inuwar kowane abu ta zan daidai shi.
To duk ana cikin lokacin sallah ta azhar. Annabi ya ce malam ya hadur waqatul asari, matuƙar dai lokacin la'asar bai shigo ba. To shi lokacin la'asar shi ko dama yana shigowa ne daga wannan lokaci wanda inuwan mutum take kai daidai da shi, da wani abu kaɗai ya ƙaru daga inuwa kada abu kaɗai ya ƙaru daga tsawonka, to lokacin la'asar ya shigo. Dama wani lokaci da suke tarayya da la'asar. Mun fahimta ko? To shine annabi ya ce malam ya hadur waqatul asari, matuƙar dai lokacin la'asar bai shigo ba. Shi ko lokacin la'asar yana shigowa ne. Annabi ya ce waqatul asari, lokacin la'asar yana kamawa ne tun kenan wannan lokaci da inuwa ka take daidai da kai, to wannan lokacin la'asar ya shigo. Malam tas firru shams, matuƙar rana ba ta yi fatso-fatso, ma'ana ba ta yi masara-masara ba. Wasu rana tana yin masara-masara lokacin da ta zuwa faɗuwa. To matuƙar dai wannan lokaci bai shigo ba, to ana cikin lokaci na sallar la'asar, duka lokacin sallar la'asar ne. To daga wannan lokaci, lokacin da rana ta sanya launi na masara masara kin nan, ma'ana ta zuwa ga faɗuwan nan, to duk ana cikin lokacin sallar la'asar. Wa waqatul magharibi, wa waqatu salatil magharibi, shi ko lokacin sallar maghariba, malam ya ghaibu shafaqi, matuƙar dai shafaqi yana nan bai buya ba. Mun san shafaqi wannan abin nan bayan rana ta faɗo, muna ganin wani shashasha abin nan bayan faɗuwar rana, wanda yana ɗiban lokaci minti 40 ko ya minti ma 40 kake shi ɓaci, ko awa guda da 'yan mintuka ma kake ya ɓace. To duk wanda lokaci lokaci ne na sallah ta abin nan ta magariba, matuƙar dai ba ɓacewa yayi ba wannan shafaƙi. Shi yasa wannan lokaci idan an kai sallah ta isha'i lokaci bai ba, in dai shafaƙin nan yana nan, wannan girgije, wani jan girgije bayan faɗuwar rana, gajimari shi ne muke cewa gajimari. To matuƙar yana nan, to lokaci isha'i bai ba, ba a sallar isha'i wannan lokaci, duka lokaci ne na magariba. Wa waqtu salatul isha'i, lokacin sallar isha'i kuwa, ila nisful laili, har zuwa rabin dare. Rabin dare ma wanda yake al'ausat, na tsakiya. Nan sun ce al'ausat, amma suna nuhin dai al'awwal, ma'ana rabin dare na farko, kamar ka raba dare biyu, to lokacin nan na farko matuƙar dai yana nan, lokacin rabi na farko matuƙar yana nan, to duk sallah ce, lokacin sallah ne na isha'i. Yace waqtu salati subhi, shi ko lokacin sallar subahi, min tulu'il fajri, tun fitowa alfijiri, lokaci ne na sallah ta subahi. Malam ta tulu'u shamsu, matuƙar rana dai ba ta hito ba, duka ana cikin lokaci na sallah ta abin nan subahi. To kun ga wannan hadisi, hasken da za mu samu ga wannan hadisi ya karkasa muna lokuta biyu na sallah. Kowace sallah an karantar da mu lokaci na farko da na ƙarshe. Kowace sallah an karantar da mu lokaci na farko da lokaci na ƙarshe. Kun ga sallah ta azhar, ashe lokaci biyu gare ta. Tun lokacin da rana ta karkata, misali lokacin da ta yi zawali ta karkatan nan, to duka ana cikin lokacin azhar ya kama. To kuma wannan shine lokaci zababbe, shine muhtari. To shi ko lokacin karkatar ranar nan yana caccanzawa, yana canzawa. Yalla mun fahimta, ba wai tana zawali ba ne lokaci guda baya canza, yana canzawa. Yanzu akwai lokacin da ganin rana ta karkata daga tsakiya, ta karkata ta nuhaci yamma, a ce ma 12:30, tun ma 12 da kwata. Akwai lokacin da 12 da kwata da ka ga rana ta karkata, to an shiga lokaci na azhar. Akwai lokacin da kuma ta kai 12 da kuma kusan da rabi haka. Akwai lokacin da ma ta kai 12:40, ka wani lokaci ma sai ka ga kusan ƙarhe 1. Akwai lokacin da ma take iya hausuwa bisa ƙarhe 1. Yalla mun fahimta. To kaga ashe a ce a riƙe lokaci guda, wannan kuskure ne. A ce a riƙe lokaci guda kuskure ne. Ko daga mu Ahlus sunna a ce an abin nan ƙarhe 1, a riƙe ƙarhe 1, wannan kuskure ne. To kenan ba a canzawa. To haka wanda za su riƙe ƙarhe 2 su ma ba a canza, kullum ƙarhe 2 ne, ƙarhe 2.
Rana tana zawali, tana caccanzawa, tana caccanzawa. Akwai lokacin da tun 12 da kwata lokacin azahar yayi, da kaga wannan ta yi zawali nan ta zuwa sallah kawai, ko ta zuwa sallah lokaci yayi. Inda rabi ta kai duka lokaci ne, inda 40 to in ma ta haura ma karhe 1, da wanda sun ka riƙe karhe 1 suna sallah kenan, akwai lokacin da za ku yin sallah lokacin ta bai ba, tunda akwai lokacin da zawalin rana, abin nan, zawalin ta yake tsallake ma karhe 1. Yalla mun fahimta.
Inda yanzu sauƙi ma application ɗin nan da cikin na salula kai sai su kira sallah tare.
Ƙwarai ko to.
Su kansu salulan su kuskure ne ko ba ana.
Ka ai ka san da ai hada da irin wannan, amma yanzu mutane sun fara ganewa. Da ai ba san shi wannan tsari na lokutan sallar kun ga ana hodi ga su ɗan lokaci ga salulu ne, ga suna da manturka da komi. Aiki ne wanda musulmi sun kai tukuru kan dai a tabbatar da wannan. Ba wai ana yi ba ne akan ra'ayi ko ba ana yi ba ne wai akan lokacin sallah bai shigo ba a ce ina aka yi, a ce mu mantur za mu aiki da ita ko sallah za mu aiki da ita. Ai daga wannan tsari ka san tsari na addinin musulunci. Kuma kadiba yadda za ka san tsari na addinin musulunci, kadiba yanda rana take zawali, ba lokaci guda ba ne. Akwai lokacin da tun 12 da kwata sai a nuna ma lokaci yayi, akwai lokacin da 12 da rabi he ga lokaci yayi, 12 da 40 ga lokaci yayi, ko ba haka ba? Kenan tsari na addinin musulunci. To kaga ashe wannan masu bibiyar irin wannan suna gane lokutan sallah sai ba lokaci guda ba ne, lokaci yana caccanzawa. Ashe ya kamata mu ji tsoron Allah matsayin mu na musulmi, kar mu riƙe lokaci guda mu mai da shi shine al'ada. In karhe 1 na a ce yan sallar karhe 1, in karhe 2 na a ce yan sallar karhe 2, ko in karhe 4 na a ce karhe 4, ba haka ake yi ba. To lokaci na canzawa, hatta la'asar kenan lokaci na canzawa. Akwai lokacin da tun da 40 sai ga lokacin la'asar yayi, wani lokaci kasa ga ko sama ga haka, a gani. To wani lokaci ma sai tsallake mu karhe 4. To ashe mu kiyaye lalle mu riƙa yin sallah a cikin lokaci. Inna salat kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Matukar dai musulmi muke masu imani, to sallah ba inda sai akan lokaci, haka Allah ya tsara ta. To kun ga wannan hadisi ya karantar da mu sallar azhar lokaci wanda yake muhtari da kuma lokaci wanda yake daruri, duk an ka haɗe muna. Kenan lokacin azhar da inda rana ta karkata har zuwa lokacin da zaga inuwa ka ta kai daidai da kai, to duka wannan lokaci ne na la'asar, abin nan azhar. Kaga da zababben lokaci da wanda yake lalura ne duka an haɗa maka. To kuma lokacin la'asar shi ko daga wannan harko inda inuwarka ta tsallaka maka, to har zuwa rana kaga ta fara yin yalo yalo, masara masara, na alamar gata can ta zuwa ga haɗuwan nan, duka lokaci ne na la'asar. Kaga ya an ka haɗa ma da zababben lokaci da wanda kuma lalura ce, kaga an haɗa ma lokaci biyu. To haka ita ma sallar magariba, da inda rana ta faɗu lokacin farko kenan, da rana ta faɗu to shikenan lokacin magariba yayi. Duk hajjin da kake gani, ko da kana ganin haje, lokacin magariba yayi. To wannan ana lokacin farko kenan, duka lokacin ta ne, duka lokacin ta ne, duka lokacin ta ne, sai lokacin da kun ga shafaƙin nan ya bace, kaga sai ma an ka haɗa man lokuta guda biyu. To haka ita ma sallar isha sai an ka haɗa man lokuta guda biyu, da lokacin farko da na ƙarshe. Tun lokacin abin nan ɓacewa wannan shafaƙi, duka lokaci ne, lokacin ta ne na farko, lokaci ya shigo. To har zuwa kuma za mu ga rabin dare. Misali a ce a raba dare biyu, kamar yadda ya ce nisfu lailal awsat, a raba dare biyu. Misali an ce an raba dare biyu, ya ne ake raba dare biyu? Misali da inda rana ta faɗu, mun fahimta, da inda rana ta faɗu sai ka lisafa zuwa awa nawa alfijiri zai ketowa. To wannan duka shine tazarar dare. To sai ka raba biyu kaga awa nawa za a basuwa. To in kaga ko awa 5 za a samu, awa 10 za a samu misali tun haɗuwar rana har alfijiri ya keto kenan. Misali tun haɗuwar rana har awa 5 bayan haɗuwar rana, duk lokaci ne na mi? Lokaci ne na isha'i. Yalla mun fahimta. Kaga har zuwa rabin dare kenan. To kaga ita ma sai an karantar da mu lokuta guda biyu. To shi ko sallar subahin ita ma lokaci biyu gare ta, da inda alfijiri ya keto to lokaci ne na sallar subahin, lokaci ne na sallar subahin har zuwa lokacin da rana za ta hito. Matuƙar dai rana ba ta hito ba, duka ana cikin lokaci na subahin. Kaga sai an ka haɗa mana shi ma lokuta guda biyu, da lokaci wanda yake zaɓaɓɓe da lokaci wanda yake na lalura. Allah sa mu gane. Walahu Muslim kenan. Walahu min hadisi Buraida, Imam Muslim har akwai hadisi nasa Daga ruwaya ta Buraida, fil asr, a cikin lokacin sallar la'asar, ya ce wa shamsu bayda'u naqiyatun. Haro lokaci ne na sallar la'asar, ma'ana lokacin da wa shamsu bayda'a, rana tana hwaraƙal, shine bayda'a, ma'ana ce hwaraƙal, tana nan ba wani abu na shashasha, abin nan na masara masara wanda ya shigo ta, tana nan wankakketa faraƙal, ba wani launi na masara wanda za ka cewa ga can ta karkata. Kamar yanzu irin lokutan da muke, sai ga ai sallar la'asar in ka dibi rana ba ka ma iya tsira ta ido, saboda mi? Ba wani alama wani abu na masara masara na yalo yalo wanda ya fara shigo ta, tana nan na ƙiyya tsarkakakarta. To duka lokaci ne na la'asar, kaga farkon lokaci kenan. Har wa min hadisi Abi Musa, daga hadisi na Abu Musa, wa shamsu murtafi'atun, murtafi'atan, rana tana sama. Ya ce murtafi'atan, mana tana sama, lam tamilu ila al-ghurubi, ba ta karkata ba zuwa ga faɗuwa, tana sama, ga tana san ba ta karkata ba zuwa ga faɗuwa. To kaga wannan lokaci ne na la'asar, farkon lokaci kenan. Kaga duka wannan lokaci ne na sallar la'asar, ba ka cewa a yanzu za ka sallar la'asar, kamar kana ga lokaci ne na azhar, lokacin ta bai ba la'asar, a lokaci ne nata, saboda caccanzawar lokaci. Wa an Abi Barzat al-Aslami radiyallahu anhu qala, ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance yusalli al-asra, Annabi yana sallata sallar la'asar, summa yarji'u ahaduna, sannan ɗayan mu ya koma ila rahalihi, zuwa ga masabkinsa, shine rahalihi kama a ce maskanuhu, ɗayan mu ya koma zuwa ga masabki ne, zuwa gida ne, fi aqsal Madina, mafi nisan garin Madina, ma'ana daga nan Madina masallacin Annabi, Annabi ya ba mu sallar la'asar, sai ɗayan mu, ma'ana wanda suke ƙauyuka, sai mutum ya koma gida ne, wa shamsu hayyatu, kuma rana tana nan raye ba ta haɗu ba. Kenan an mutum ya koma gida ne rana ba ta haɗu ba. Kaga alama yana karantar da mu kenan lalle akwai tazara mai yawa tsakanin yin sallar la'asar da mi da faɗuwar rana. Kan misali ko mutum shi sallah nan ne, a yi sallah tare da shi ta la'asar, sai ya koma ya ta yi Hunkuyi ko ya ta yi Kwallama Babba, kuma rana tana nan babu alamar faɗuwa. To kaga kamar wannan yana suna son su karanta da mu tazara ne, saboda wancan lokaci babu manturka. Da irin haka ne, da irin wannan misali ne suke karantar da lokutan sallah. To kun ga yanzu in ba karatu irin wannan hadisai ba da karatun fiqihu, kun ga da yawa yanzu idan an ka bar mu ba mu iya gane lokutan sallah, saboda me? Sabon manturka ko? Eh, wani in ka bar shi karan kai ne bai gane, in yadda bi kurwa bai gane lokacin sallah ya ko a in yadda bi rana bai gane lokaci ta yi zawali ko a. Again, to kaga ko ya kamata a ce mu san irin wannan lokuta, saboda tana iya ta kama a shiga wani yanayi ko a ta cikin wasu yankoka wanda babu ma rezo balantana ka samu ka iya ganewa, babu ma hutar da za cajin salula balantana ka san lokaci ya ko lokaci bai ba. Da ka dibi rana, da ka dibi kurwarka, yanayi na rana, kana gane lokaci yayi. Da ka dibi sama kana gane rana ta yi zawali. Ken da inda ta yi zawali shikenan lokacin azhar yayi. Da ka ta karkata daga tsakiya, ta dan ta nuhati zuwa ga yamma, da shikenan an shiga lokacin azhar. To kuma yanzu in ka son gano lokacin sallar asar, da ka tsaya kai tsaye ka dibi kurwarka, kaga kurwarka misali daidai daidanka, in ka dibe ka kurwarka ta zan daidai da kai, to ta dan tsallaka ma tsawonka, to shikenan lokacin la'asar yayi. Yalla mun fahimta. Dama suna tarayyar lokaci na azhar. Lokacin azhar kaga shi tun karkatar rana har zuwa inuwa ta kai daidai abin nan, kurwarka ta kai daidai gare ka, duk lokaci ne na azhar. To da ka an samu dan tazara kaɗan, ɗan ƙari kaɗan akan tsawonka, to shikenan lokacin la'asar yayi. In gane ko? Ita ko magariba, da inda ka ga rana ta haɗu, da inda ka gare baka ganin rana ko duk hajan da ka gani, to lokacin magariba ne, lokacin magariba ne.
To wannan lokaci ne nata, wannan lokaci ne nata. Sai lokacin da ka bar ganin shafaƙi, gajimari, matuƙar shi ko kana ganin gajimarin nan, to lokacin isha'i bai ba. In kai sallar isha'i ka yi ta ba cikin lokaci ba. To amma yanzu in ka diba, akwai masallacin nan da tazarar da akwai tsakanin magariba zuwa isha'i ko awa guda ba a samu. Da an yi magariba da an shi sai ga an fara kiran sallar isha'i. In ka dibi yamma sai ga haro gajimarin nan ga can. To lokaci bai ba, ayyata na ba cikin lokaci ba. To haka ita ko sallar ta subahi, da alfijiri ya keto shikenan lokacin subahi yayi. Da alfijiri ya keto lokacin subahi, shi ma alfijiri kaga yana ta canzawa, yana ta canzawa. Yanzu zuwa ƙarfe nawa za ka samu shi? Yana kai da 40, da 45 ko? Eh, huɗu da na da 50, da 40 da ba ta kai da 50 ba. Yawwa, da 44 ko da bikin nan. Eh, to amma in gadi ba kwanan baya ha kusan bai ko ka gani. To kaga yana caccanzawa.
Cikin azumi ma ba da 20 ake kira ba.
5:20.
Cikin azumi, azumi da wuce.
To ka gani, cikin azumi ƙarfe 5 kusan 6 ma, ka gani, ka gani. To haka ne, kaga idan muna lura da irin wannan caccanza yanayi, in ka saba sai ga babu ruwanka ma da mantur. Yalla mun fahimta, saboda tana iya kamawa ka shiga wannan halin. Allah sa mu gane. To kaga su misalin sahabbai sun ce annabi yana abin da yusalli al-asr, annabi yana sallata sallar al-asr, summa yarji'u ahaduna, sannan ɗayan mu ya koma ila rahali, zuwa ga masabki ne, fi aqsal Madina, mafi nisan garin Madina, ma'ana daga Madina wuri ne mai nisa. Wa shamsu hayya, kuma rana tana nan raye. Wa kana yastahibbu, annabi ya kasance yana son ayu akhira min al-isha'i, annabi yana so ya jinkirta daga sallar isha'i, ma'ana ba a gaggauta yin ta. Wa kana yakrahu an-nawma, annabi ya kasance yana kyamata yin barci qabla ha, gabanin sallar mi, gabanin sallar isha'i. A ce kayan sallar magariba sai ka kwanta kake isha'i, to annabi yana kyama wannan, yana kyama wannan gare mu. Ya kamata dai in kai sallar magariba ka shira isha'i, bai kamata ka kwanta ba, ka ta istighfari ko ka tashi ka ta nafilfili, ka ta karatun Qur'ani. Amma kai magariba ka koma kwana, sai in lalura babu lahiya, amma kana lahiya kalau. To annabi na kyama wannan. Wal haditha ba'daha, da kuma zance bayan sallar isha'i. To nan da aka ce wal hadisa ba'daha, yana da buƙatar ƙarin bayani. Wal hadisa ba'daha, zance bayanta, ma'ana shari'a ta hana in ba akan lalura ba kayi sallar isha ya kamata ka zuwa gida, ka ta zuwa gida, bai kamata ka tsaya zaman fada ba. To nan da aka ce wal hadisa ba'daha, annabi yana kyamata zance bayanta, ana nuhin zaman fada a zamana ta hirarkin da ba su dace ba. Amma in kana da iyali ka zo, ai akwai hadisi na musamman wanda ya karantar da mu samarar Nabi sallam, ko ba haka ba? Hirar dare da annabi yake da iyalinsa, annabi yana hirar dare da iyalinsa, da sunnan annabi yanda annabi yake yi. Misali, annabi ya kasance iya sallar la'asar, mun gane, iya sallar la'asar yana leƙa gidan kowace mace, matan shi gaba ɗaya, sai ya leƙa wajen ɗakin wannan ya yi hira da ita, misali kawai mu ce minti 10, ya hita ɗakin ta ko ita ɗakin wance, haka ita ɗakin wance, haka ya ɗaya ɗakin, sai ƙarshe dama wanda zai tsaya ɗakin ta, wanda mu za a kwana ɗakin ta ne, sai ya tsaya nan ɗakin sai lokacin magariba ya yi. Ya aka yi magariba shikenan, annabi yana tare da sahabbansa, in karantarwa ne, in wata laruwa ne, in da sarrasu. To yanzu kuma an kai sallar isha'i, wadda ake gidanta nan ne ake zauwa gaba ɗaya, nan ne dandali yake, saboda haɗin kai sai a zo gaba ɗaya gidanki ne ake hira, ake hira. In akwai wadda za ta ba mu labari, to bismillah, ana sauraron ki. Eh, ayan nan an samu hadisi Ummu Zari, ko ba haka ba? Eh, nan da kuma ake samun tarihe tarihe da yawa ya gani. To amma galibin ba haka muke yi ba. Eh, ga mutum na da iyali zaman fada, in ka gane shi na sabgon tahiya, to yana da amarya ne, da ya ɗebe shawata, an ɗebe shauƙin juna, kuma shikenan sai zaman fada. Bai son ma a yi mahirar ta gida, sai dai ya tsaya zaman fada akan macayi, akan mai da wani ayi ga hinan dai ya gani. To ashe annabi ya kyamaci zance bayan sallar isha'i. Wa kana, annabi ya kasance Yan abin nan, yanfatilu, annabi ya kasance yana juyowa. Ya ce yanfatilu, kamar ka ce yana juyowa. Annabi ya kasance yana juyowa min salatul ghadati, daga sallar subahi. Juyowa kamar misali an sallame sallah ya juyo sahabbansa. Mun gane ko? Ko yana sallamewa daga sallar subahi, duk ma'anar da zaka bashi kenan. Hina ya'rifu ar-rajulu jalisahu, lokacin da mutum yake gane abokin zamansa. To nan kamar me yake karantar da mu kenan? Ku fahimci waɗanga hadisai. Yanzu kun ga an ce na annabi yana sallata sallar subahin, sai ya juyo ga sahabbansa lokacin da mutum yake gane abokin zamanai. Kenan alama haji ya mi, haji ya shigo, har kana gane wani ne a kusa gare ka. To kuma za mu gani wani lokaci a wasu hadisai sai su ce annabi na yin sallar subahin lokacin da ma baka gane wane ne a kusa gare ka saboda duhun dare. To wannan shi ma za mu ga daga canza yanayi ne. Yanzu kun ga ya an ce ma wata yana 14, 15, ai hada subahin sai ga akwai hashi. To amma yan wata yana harko, to sai ga sallar subahin ma cikin duhu ne za ku yinta. To kun ga akwai canzawa yanayi, daga canzawa yanayi ne, ko kuwa wani lokaci daga karatun da annabi yake yi. Akwai lokacin da annabi yake tsawaita karatu, ko da an buɗe sallah cikin duhun dare, mana bayan keto alfijirin nan, ana tsawaita karatun da ma har kusan sahiya ta shigo ana ta karatu. Na gani duk za mu gani insha Allah. To shine ya ce annabi ya kasance yana juyowa daga sallar subahin, ko kace yana sallamewa daga sallar subahin. Domin an ce yaltafitu, abin nan, yanfatilu, kama ka ce yaltafitu ila man khalfahu aw yansarifu, ko yana juyowa, duka dai ma'ana guda ce. Min salatul gadati, daga sallar subahin shine salatul gadati. Hina ya'rifu ar-rajulu jalisahu, lokacin da mutum yake gane wanda azzauna tare da shi, kaga jalisahu. Wa kana yaqra'u bis 60 ila 100, kaga annabi ya kasance yana karantawa daga aya 60 har zuwa aya 100, daga aya 60 har aya 100 sallar subahin. Sallar subahin karanta aya 100, ka san ko akwai karatu. In yanzu na ga kin ga shigo babu kowa tare ka. Ko in an san daman ka tsawata karatu, to ko mutum ho yayi arwala ya shirya bai hitowa, Allah bai hitowa. A sai an rage, sai an rage. Wai sai ka tazara ko ga sha ta ya ta kamar dai da kil da kil. Gaskiya muna makan mu ta wallahi. Hai, kai ga mutum ya zama ne sai an san dukawa, musamman iya san ma kana jima cikin ruku'u, to ya ga dama dan tsayawa tai sai kai ruku'i, sai zabura shi duka. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, la hawla wala quwwata illa billah. Wa alaikum salam.
Wannan hadisi da ya bayani kan Manzala sallallahu alaihi wasallam yana juyawa in yi sallar asuba. Yake ne kawai ga sallar asuba ko duka salloli?
Duka salloli annabi na juyowa. Shi yasa yana daga cikin sunna in liman ya sallame.
Juyowa. Yana fuskantar mutane ko?
Eh, shi na ce yana daga cikin sunna annabi iya sallame sallah yana juyowa ga mamu, yana juyowa. To he dai nan kuma har ƙarin haske. To ga su mamu yana da kyau da an sallame sallah sai ka canza daga zaman ka canza zama ko kaka ya halitta. Amma ita sallar subahin in ba liman ba bai kamata a ce ga mamu, saboda hadisi ya bayan duk wanda ya sallame sallah ya tsaya akan zaman da yake sai ya ƙare istighfar ne, ya ƙare azkar kin shi, to Allah na gafarta mishi. Shi yasa ba a son da sallar subahin ka canza zama ko ka juya ko ka canza wuri, sai ga liman. Sai ce shi liman saboda sunna ce in an ka sallame sallah annabi na juyowa. Mun gane. Amma ga mamu in kai sallar subahin to ka tsaya yanda kake nan ka ci gaba da azkar. Na'am. Wa kana yaqra'u bi 60 ila 100, ila 100, wannan muttafaqun alaihi. Wa indahuma, nan da an ce muttafaqun alaihi shine ma ya ce wa indahuma har a wurin su, ma'ana akwai hadisi kenan min hadisi Jabir, daga hadisi na Jabir da Abdullahi, ya ce wal isha'a, Ita ko sallar isha'i ahyanan, wani lokaci yuqaddimuha, annabi na gabatar da ita, ma'ana yana gaggauta yinta. Wa ahyanan, wasu lokuta yu'akhiruha, yana jinkirta yinta. To haro kuma sai zai ƙara fassara muna abin da yake nufi. Shine ya ce idza ra'ahum, idan annabi ya ga sahabbai ijtama'u, sun taru, ajjala, sai ya gaggauta ta. Misali yanzu ana tasa sallah ta isha'i, sai mu ce misali za mu riƙa tasa sallah ta isha'i ƙarfe 8:20 misali, 8:20. To in annabi ya ga sahabbai sun taru, sun taru, suna dai sahabbai da ake sallah da su, ba ma ke tun da 20 kin nan ba ta yi ba sai a tadda ita. To amma in an ga sun jinkirta ba su yi saurin tahowa ba, mutum ɗaya na biyu uku huɗu a cikin masallaci, to ana iya ɗan ƙara ɗan jinkirtawa. Mun gane ko? Yanda an ɗan gaggauta muku lokacin da mutane sun ga taro, to haka in ba su yi saurin taro kuma sai a ɗan jinkirta. To shine yake ne karantar da mu. Wa idza ra'ahum, haka iya gane su abda'u, sun jinkirta ba su yi saurin tahowa ba, akar sai ya jinkirta sallar. Wa subuhu, ita ko sallar subahin, kana annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu ya kasance yusalliha, yana sallata ta bi galasin, a cikin duhun dare. Shine galasin, mana a cikin duhun dare, mana idan alfijir ya keto, ko da akwai ragowar duhu, to haka annabi yake tayar da sallah. To kuma za mu gani an ka yi sallar sai haje ya shigo ana yin ta. Wani lokaci kuma a sallame haro dai babu hajan, sai ka kama hayya ka tai, kana ganin wani ma ku yi kurazuma da shi ko ka cinke shi, baka gane wane na, baka gane wane ne. Amma akwai lokacin da kuma in an ka sallame ke da za ka halba ɗan kibiya kana gama inda zai faɗuwa saboda haji. To kaga duka wannan dai daga canza lokaci ne da kuma abin nan tsawaita sallah wasu lokuta in damar ta ba da a tsawaita. Wali Muslim, ruwa ta Imam Muslim, min hadisi Abi Musa, daga hadisi na Abi Musa, ya ce fa aqama al-fajara, kun ga annabi ya tsayar da sallar subahin hina in shaqqa al-fajar, lokacin da alfijir ya tsage, shine in shaqqa, idan sama'un shaqqat, in shaqqa, wan nasu la yakadu ya'rifu ba'dhum ba'dha, lokacin da ma mutane kusan sashe ma bai gane sashe, mana ba su gane junansu, wannan kusa gare kama ba gane wane ne, kenan alamar dai akwai mi, akwai rago duhu. Shi ne ce wannan su na annasu huna as-sahaba kenan, lokacin da sahabbai kusan ma la yakadu ba abin nan, la yakadu ya'rifu ba'dhum ba'dha, lokacin da ma kusan sashe bai gane sashe. Wa an Rafi' bin Khadij radiyallahu anhu qala, daga Rafi' dan Khadij Allah ya kara mai yarda ya ce, kunna mun kasance nusalli al-maghrib, muna sallata sallar maghriba ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tare da manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayan sarifu ahaduna, sai ɗayan mu ya juyo, wa innahu, shi wanda ya juyan nan, la yubsiru mawaqi'i nabalihi, har yana ganin ma inda kibish take faɗuwa. Nan me yake ne? Yanzu misali har ayo sallan magariba a sallami ke a taho kana cinkan nesa haje saboda haje. To irin haka na kuna saurayin sallah da lokaci ya kuyi ta ce kai wani irin mutane na wannan da rana, wasu mutane da sun ga haje wasu kenan rana ba ta waɗuwa. Har ga azumi haka ne. Wani ya zo ya ce ma Aisha da wane da wane, ya faɗi sahabbai na mance su cikin da ya rasu mun gani, wane yana yin sauri yin sallan magariba, yana gaggauta magariba cikin haje, wane shi ko sai dan duhu ya shigo. Ta ce wane nan mai gaggauta shine koyi da sunna, shine ya koyi da sunna. Ita magariba ba a jiran wai sai duhu ya shigo, ba a jiran duhu ya shigo. Yalla mu fahimta, muhtari lokacin ta, zababben lokacin ta, da rana ta huɗu shikenan, da rana ta huɗu shikenan lokacin magariba yi, lokacin magariba yi. Ai gaban bayanin da Jabir yana, in ba zo da Allah taimaka akwai abubuwan ga na salulun nan gaba da lokacin sallah yi, in kuna zamana ga wuri, in kuna da salula, in kowane yana da salula wanda akwai kiran sallah ciki, ku ga sun karɓa gaba ɗaya. In ga da na hatta cikin ma'alu sunna suna dan jin shakku da in bara kiran sallah ta cewa wanda irin mutum na wancan.
Ko ba haka ba? Kana shin ma tsoron kawo minbari ka kiran sallah wanda a ce lokaci bai ba. To amma kaga yanzu alhamdulillah, saboda kusan dai kan kowa ya waye, sai in dai mutum ya yi dai abin nan jayayya. Amma lokacin magariba da rana ta huɗu lokaci yayi, da rana ta huɗu lokaci yayi. In ma da azumi na ba sai ka shirin kiran sallah ba, saboda shi ma ladan kakin shi tashi kiran sallah ai ya kwankwabe ruwa da kanshi, ko ba haka ba? Da rana ta huɗu shikenan lokacin buɗin baki yayi, da rana ta huɗu shikenan lokacin sallah yayi. Ya gani? To ga sahabbai na sun ga ce annabi na ba mu sallan magariba, kuma sai mutum ya juyo ya halba kibiya. Kaga kibiya tana nisa in ta tai ko, amma kana ganin ga inda ta faɗo can saboda haje. Na gani? Allah sa mu gane. To durshin karatu na sai ga ana abin nan ana ta jayayya, amma idan mutane na karatu babu wata jayayya, babu wata, sai ka cimma abin ka ga ashe su wanda suke yin kaza suna da hujja. Sai ka maka kanka adalci. Wannan hadisi kaga ma muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim, ƙarshen da inganci kenan. Wa an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ƙara mata yarda, ƙala tace atama annabi sallallahu alaihi wasallam, atama annabi sallallahu alaihi wasallam zata lailatin. Annabi ya kasance ya shiga yin sallah wani dare, domin an ce atama kamar ka ce dakhala, kama a ce dakhala, mun fahimta ko? Ma'ana kama a ce annabi ya shiga yin sallah, ma'ana ya abin nan ya yi sallah, ko kuma ce ya shiga yin sallah lokaci kaza, shine atama, ko kuma annabi ya jinkirta ta har lokaci kaza, shine dai ma'ana atama, abin da zai ba mu ma'ana kenan. To shine annabi, ko kuma ce akhara, duk maluma sun fassara, ko ce akhara salata isha'i, ko kuma ce dakhala, duk ma'ana abin da zai ba kenan, shine atama kenan, ko ce dakhala, ko ce akhara, ko ce annabi ya jinkirta sallar isha'i zata laila. Yalla mun fahimta kenan. A atama annabi sallallahu alaihi wasallam zata lailatul isha'i, annabi ya jinkirta sallar isha'i wani dare, ko kuma ce annabi ya shiga ga yin sallar isha'i wani dare. Mun dai gano ma'ana ko? Na'am. Hatta zahaba ammatul laili, har sai da mafiya yawan dare ya tahi. To nan da sun ce zahaba ammatul laili, sun ce a kathirun minhu la aktharuhu, la aktharahu, ma'ana da yawa dai cikin dare sai da ya tahi, ba mafiya yawa ba. Ko da zo da ammatul laili, ma'ana sai da kaso mai yawa, ba mafi yawa ba. Kun san akwai kaso mai yawa, akwai kaso mafi yawa. To sai da kaso da yawa na dare ya tahi. Mun fahimta ko? Eh. Sun makharaj, sannan lokacin da annabi ya fito, fa salla, yayi sallah. To ka kenan kalma atan mu ɗauke ta jinkirtawa ko akhara kenan, mu ɗauke jinkirtawa yahi ma'ana ta hitowa daidai kenan. A ataman nabi sallallahu alaihi wasallam zata lailatin isha'i, annabi ya jinkirta sallar isha'i wani dare, hatta zahaba ammatul layl, sai da kaso da yawa cikin dare ya tahi. Summa kharaj, sannan sai ya hito, fa salla, ya sallace ta. Wa qala, sai annabi ya ce masahabbai kenan, annabi ya lura da cewa su yi mi, sun ga annabi ya yi mi, ya jinkirta. Ka san kuna ana gane hako, kamar in kai jinkiri ga zakkowa kana gane mutane sun dan sun shiga shirin ka ko. To shi da annabi da ya lura da haka, wa qala, sai annabi ya ce musu innahu lawaqatuha, ai wanga jinkiri kun ga wanga lokaci shine lokacinta, wannan shine lokacinta. Laula an ashqa ala ummati, ba dan da zan tsananta ga al'ummata ba, wannan ai shine lokacinta. To kun ga su sahabban annabi wancan lokaci ba irin mu ba ne haka, duk galibin su malam ma'aikata ne. Tunda sahabban annabi ba irin mu ba ne masu son jiki, ko ne da ake yi ne, ko da mutum ne ya tashi ita ko shi itace malam, ko shi tashi ta hirɗe, babu zaman banza. Musulunci bai karantar da zaman banza ba. Shi yasa sahabban annabi ba ci ma zamana ba ne wallahi, duk kwadago suke yi, duk aiki suke yi, duk aiki suke yi. Kuma a ta ayi aiki kuma a zaka ayi karatu. Mun fahimta? A ta ayi aiki a zaka kuma ayi karatu, hatta Ahlus suffa a ta ayo aiki ayo kwadago kuma a zaka. Yanzu da an ka ce jiha, an ka ce a taimaka a cikin addini Allah, a taimaka, man zalla zai yuqridu Allah qardan hasana. Ba wasu dibin ai ga su Abubakar nan, ga su Abdurrahman bin Auf nan, ga su wani nan. Sun ka ce dako muke taya mu yi, itace muke taya mu yi, mu dai sa rabon mu ciki.
Wannan kuma shine tarbiyya ta addinin musulunci. Ai kun ga annabi ya ce Abubakar, kai zaka ɗaukan nauyi wannan runduna, Abubakar sai shi, ko ba haka ba? Amma so aka kowa ya sa hannunsa, kowa ya sa gudunmuwarsa, kowa ya sa gudunmuwarsa. Wannan kuma shine abin nan, shine al'umma sai ta ginu, kowane ya zamme yana da aiki yi. Ko kullum baka dibin wane ne zai yi, wane ne zai yi, wane ne zai yi. Yan kaga an ce taimako, ai galibi sai mu dibe da suwana ne ake, ko ba haka ba? To shi taimako na addini karkacewa da suwana ne ake, da ku ne ake. Kowa duk abin da ka iya ka sa. Ya ce a taimaka lokacin da alhaji ya ba da miliyan 1, kai dala 20 gare ka, dala 5 gare ka, ka muka su. Yalla mun fahimta. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. To da haka sai ga al'umma ta ginu, da haka sai ga al'umma kowace ta sa kishi cikin zuciyarta, babu kasala, babu ragganci. Saboda yanda alhaji yake so aljanna, kama aljanna kake so, yanda wani ke so aljanna, kama ta kake so. To amma in muka zaman mu kullum mu dibin suwa ne suwa ne, kaga sai a taya a bar mu. Allah ya kare mu. To shi yasa kun ga sahabbai su haka suke. Shi yasa annabi yake ganin da zai jinkirta sallar isha'i sai cikin dare haka, kaga ya ce zai tsananta ga al'ummarsa, saboda kayo aiki ka za ka gaji, da yanda ka dan zamna kwana da doke ka sai kwana sha ne, ko ba haka ba? To da inda kuma kwana sha da mutum an ce a yazo zuwa ga sallah, za a yi sallah babu wasu. To shi yasa sai annabi yake dan yin ta cikin farkon lokaci. Wannan hadisi rawahu Muslim. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man dan tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza ishtadda al-harru, yayin da abin nan zahir rana ya tsananta, annabi ya ce fa abridu bis salati, ku sayyaya ga sallah, ku sayyaya sallah. Fa inna shiddatal harri, saboda mafi tsananin zahiri da kuke gani, min faihi jahannama, yana daga cikin lumfashi, za mu cewa ko gashi, eh, lumfashi duka yayi. To lumfashin jahannama yana cikin lumfashin jahannama kenan. Mun san lumfashi shedawa, kai mutum sai wani abu ya fito. To in ga zahi ya tsananta, to ta dan shedo ne. To haka annabi ce in kun ga sai ya tsananta, shi ma ta dan ta shedo ne. To sai a dan jinkirta sallah ne kenan, ba a yin sallah tsakar rana sai lokacin da rana ta karkata. Da yadda rana ta karkata, dan saboda in rana tana tsakiya, za mu gani in rana tana tsakiyan nan, to inuwa ba ta kaɗawa, kusan komi tsaye ne yake. Amma da ta dan karkata, to sai ga inuwa ta hawa motsi, kamar da za mu gani hadisi na gaba insha Allah. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa an Rafi' bin Khadij radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, asbihu bisubhi. Ma ma'ana asbihu bisubhi? Kama ku asubantar da sallar subahi. Mun gane ku asubantar da sallar subahi. Menene ma'ana ku asubantar da sallar subahin? Ma'ana ku jawo ta har zuwa ga mi? Har zuwa ga safiya. Ku jawo ta har zuwa ga safiya. Yanzu wannan hadisi malam, bari mu kai ƙarshe da gani. Annabi ya ce ku asubantar da sallar subahin har zuwa ga safiya. Annabi ya ce fa innahu, saboda yin haka, a'zamu li ujurikum, shine ke girmamawa ga ladaku, ma'ana shine zai sa ladaku ta girmama ga Allah. To hadisi abin da yake karantar da mu, sallar subahin ana son a tsawaita karatu, ba wai a shiga sallar subahin ba a karanta su wattini su inna na su li'ila su tabbata da a son ake yi a jawo ta zuwa ga sahiya, kina a tsawaita karatu har zuwa ma a ce sahiya ga tana har sai hosha ta shigowa, har yana ta shigowa, har yana ta shigowa. To annabi ce wannan shine abin da ke girmama ladarku. Amma kaga ba haka muke yi ba ko? To mun ga dan kwatantawa, in ma gaskiya iya zan ba mu iya haka ko, to mu zan dan shinkita ta kaɗan, mu zan dan shinkita ta kaɗan. Amma a yi su bahin cikin shaf-shaf gaskiya bai kamata ba, bai kamata ba.
Yasa Allah ke ta inna qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr. Sai an siffanta sallar subahin da cewa al-qur'ani, saboda karanta qur'ani yake ciki. Gashi annabi kuma ya ce ko abin nan ku asubantar da ita, haku kai ta zuwa ga sahiya. Ma'ana dai ana son an tsawaita karatu, a tsawaita karatu. Ba mamaki ya ce ai ni ban da harda ko in kana son gajerun surorin ka iya ta maimaita su. In ga kana sallah karanta alƙari ya ta maimaita ta so 10. Wani ya ce ya so a samu masu yi masuna je kai a ƙware ko wani ma cewa da shi wani ya gazi gaba ya ce ko shi an shehe shi. Eh, yawo ya kai ƙarshen sura ba sai ya kai ƙarshe ba, ya kama maimaita, ya kama maimaita ya gani. To ka ta maimaita ta da a samu dogon karatu. Mamaki an sa kalimanci kai ko baka da harda, to ka faɗa musu gaskiya. To kun ga yana daga cikin sunna a tsawaita sallar subahin. To kuma kun gani ko ban surori, ban da surori masu tsawo, kenan za ku ga yana ta maimaita sura kaza, duk yana cikin sunna, ba wai abin nan ba ne. Ana maimaita ko aya guda ka iya ya ta maimaita ta, aya guda ma kai sai ka ta maimaita ta, ka riƙe awa kusan awa ta basuwa. Alaikum salam.
Sallar asuba.
Eh.
Ya kamata ya kwatanta karatu.
Eh.
Sallar asuba yadda mutum ya kamata ya kwatanta karatu. Shahi dai ko biyu ko
Yace sallar subahin kaka kamata mutum ya kwatanta sallah. Eh, aya 60 zuwa 100. Kaga ya danganta, wancan lokaci sahabbai kin nan ba su ko hiya haka an kai suna shirye. To amma mu yanzu da muke rayuwa, wasu ba ƙarfin imani ba ne a ba su da, akwai uzurka da yawa kamar da annabi ya ce. Kenan kai liman, annabi ya ce kullun liman ya riƙa lura, ya riƙa koyi da wanda yake jagoranta, ya lura da wani irin mutane ne. Yanzu akwai wanda cikin mamun kama wallahi in ka karanta gajeren sura haushi ma za ka bashi. Haba wanda Allah karanta wani Qur'ani ya ratsa zuciyar mu, haka ma za su ta faɗi ko ba haka ba? Kai wani da an sa ka gaba ka sai karanta gajerun surori mun san mu aka. To ka in irin waɗannan daman sai ka san da za ka da su. Amma in ka lura masu rauni na kuma sai ka dan takaita. Mun bayan da ko sai a dan takaita. Eh, aya 100 suna kusan minti 30.
Misalin azumi a ta su minti 15 karatun aya 50.
Aya 50, eh.
Ya kwatanta su a kai.
Suna kai minti 30 ko sama ga haka nan. Amma dai misali, kamar misalin da ka kai bayani, yana da kyau dai sallah ta subahin a ce duka an karanta shahi biyu ciki ko shahi biyu da rabi. Ma ce raka'a ta farko a karanta shahi ɗaya da rabi, raka'a ta biyu a karanta shahi guda, wai ku da muraganci. Amma irin abin gana hafizan na bayanka, to aya ta farko karanta mu shahi 5, aya ta biyu karanta mu shahi 3.
Akwai yanayin karatu.
Eh.
Yanayin karatu wani yana da sauri, wani kuma kaɗan kaɗan.
Eh, to in mutum yana da nauyin abin nan baki, to kaga irin wanda zai karanta shahi 2, to kai sai ka takaita daga shahi, saboda wani kakin ma karanta shahi guda karanta shahi 3. To irin wannan ya danganta daga wani, ko da sabbi hisama da bakal ala ka sa shi karanta da subahi sai kun bi kuka, saboda abin nan bai da nauyin baki, nauyin baki gare shi. Wani ku kaga daga dai mutanen da mutum yake jagoranci sai ya dan kwatanta, dan kwatanta, dan ba a son kuma a koma kuka da kai har mutane su fara barin masallaci, to kuma wannan kuma an samu matsala. Eh, sai a dan takaita. Eh. Eh, ya ce akwai hadisin da an ce annabi ya yi kiyamu laili da sallah da aya guda. Ban ce annabi har cikin sahabbai da yawa an samu su yi haka. Ita sallar subahin, abin nan, ita sallah ta farilla, in kana da abin nan, kana da harda, to ba sai ka riƙe aya guda ba, sai ka karanta surori. Bai hana wani lokaci kuma maimaita aya guda, babu illa akai, musamman aya wadda take abin nan zaburar da mutane, kamar irin su wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ka san dai da inda kake karanta ta da salon, kana da salon karatu, In kai ka ɗan ja kaɗan, kaki a jima kaji mutane su a shashaki. Ƙwarai ku, daga salon karatu ko ba gaba. Eh, in ka da salon karatu sai ka aya guda ma wata lokaci ka yi sallah da ita. Eh.
Mutane ba su san wannan aiki ba. Sha karatu ma akwai ayoyin da aka tsananta, akwai ayoyin da aka yi cikin sai sai, akwai wanda aka yi cikin fara'a. To mutane duk ba su san wannan.
Duk ba su haka, kuma ban ci haka ba, kamar yadda ka ce. Akwai lokacin da wani ma bai san yadda ake ba. Lokacin da muke abin nan karatu mu da su Malam Hassan, kakakin su zo ina ƙira'a. To akwai wani abokin mu suna wurin ɗama arme, suna wurin ɗama arme, ya kamo radio sha ta saurare, ni ko ina karanta Suratul Rahman. Ka sa akwai fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziba. Ashe shi wanda annan ya hasala ni ban san kiyayya ta suke da ni ba. Sai ya ce kai mutum ka gaza hucewa, ka ta maimaita ka gaza hucewa. Shi bai san ayoyin na fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziba. Da na ta yi kuma fa bi ayyi ala, ya ce kai ka gaza yi gaba ka gaza. To ga irin waɗannan ba sai inda ake ba. To ga irin waɗannan, ga in ka riƙe aya guda ka ta maimaita kuma maimakon abin ya ratsa zuciya su gano da wa'azi na kaka yi, sai kuma abin ya zama kai ana cewa ya karatu ashe ya gaza hucewa kuma an gaza mai tasaiha.
Abin da zai abu kuma bisa karatun da mutane suke irin kuma cikin sallah. In kana karanta ayoyi haka misali, in ka kai da irin ayoyin da ake tsananta shaddada, in ka ɗan ja sosai ɗin nan ka sake sauti, sai ana ce irin kamar diba diba diba.
Ya, wani ya ce riyata wai. To su ko irin wannan daman akwai lokacin da ba a kwanto da su. Na annabi ya ce ka karanta alqur'ani kai kuka ko ka samu mutane su kuka. Eh, to ga irin waɗannan daman ba a su wannan duk da kai daman baka daidai da su. Eh, duk da an kai, in dai ka kai da irin wannan, to ka yi ziza da ayar har ta ratsa zuciyoyin masu imani, kai kanka ma ta ratsa zuciyarka haka zubar da hawaye. Yalla mun fahimta. Wannan yayi.
Akwai wani liman wanda yake karanta da ayoyi haka. Ya karanta yana kuka haka. Amma gaba ɗaya suka taru suka ce mai, in ka san ayoyin da karantawa, wannan ya kuka. To wajen wannan ayoyi kuma wanda ba sa kuka. Sai su karanta musu kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙarshe ne da muhimmanci kwata kwata.
Inna lillahi wa inna. Kun ji ko? Wai wani liman na ansa yana yawan ta karanta ayoyi masu saya shi kuka, sai ma mu sun kai zama sun ce in ka sa ayoyi wanda za ka karanto amma ka bar. Ƙarshen ta ma sai da ban limanci. Allah ya sauka. Mutane daban-daban ne malam. Kaga wannan maimakon su san da cewa yana ta tunatar da su lahira suna, amma kaga su yi hasarar alheri. In ƙwarai. Wallahi dole an ta zabar da mutane. Shi yasa to in an ka ce wai a ta biyan mutane da halin su, to kun ba a canzawa. Dole kai yanda ka san shari'a ta ce ka yi, in ka kai da aya kamar yadda kai bayani malam Shafi, mai wanda za ka ɗaga sauti ka zabar da mutane, ka tsoratar da mutane, to a ta yi dan mutane su gano da irin karatuka ana yi a ta fayyace musu. Ya bar mutane da abin da sun saba. An ka bar su abin da an saba ba a yi gaba. Wani yanzu haka hatta irin kiyamul da ake yi mutane na kuka, sai wani ce sabar ma kusa da ido, kukan ƙarya na, ko ku ya tuna da lahinai azalimi. Allah sauka. Kai da kuka ma san ma lokacin zai to maka ba. Kai tsaye na zuciya take rubcewa da yadda Allah siffanta Qur'ani. Na'am. Ya ce wa li Muslim ko? To ko an Abi Huraira. A'a. Wannan rawahu al-khamsa wa sahahu at-Tirmidhi wa Ibn Hibban. Ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam kale ya ce, man adraka min as-subhi, duk wanda ya tara daga sallar subahi raka'ata, ya tara da raka'a guda, qabla an tatlu ash-shams, tun gabanin rana ta hito, faqad adraka as-subha, ya samu subahi. Ko raka'a guda ka samu, ka samu subahin. Da an sallame sai ka tashi ka ciko. Ba wai ana nuna ka samu subahin da an sallame kai ma ka sallame. A kai ka tashi ka ciko guda, ka samu ladan jam'i. Wa man adraka raka'atan, duk wanda ya tara da raka'a ɗaya min al-asr, daga sallar asar, qabla an taghruba ash-shamsu, tun gabanin rana ta fadu, faqad adraka al-asr, ya tarar da sallar asar. To kun ga wannan hadisi sai ya ƙara faɗaɗa lokutan wannan salloli. Mun fahimta ko? Kenan sallar la'asar lokacin ta tunda misali da mun kai lokacin da tsawon abin nan kurwarka ta ɗan ɗara tsawonka kaɗan, Ka kaga shi har zuwa haɗuwar rana ma duk sallar lokacin ta ne. Mun gane ko? Wannan hadisi ya ƙara jan lokacin ta. To haka ma ita sama sallar subahi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa li Muslim, ruwaya ta Imam Muslim, an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya ƙara mata yarda, nahwahu, ta zo da irin wannan hadisi na cewa duk wanda ya tarar da raka'a ɗaya ya samu raka'a. Sai dai wa ƙala, ga abin da ya faɗa ce sajadatan badala raka'atan, maimakon raka'a sai ta ce sajadatan, haka ya zo da ruwayar. Sun maƙala sai ya ce wasajadatu inna ma hiya raka'a, sajada da ake nuhi raka'a hawa kenan. Ko da ka tarar da hadisin Aisha ta ce na cewa duk wanda ya samu sujada ya samu raka'a, ba wai sujada ake nuhi, me ake nuhi? Raka'a. Muna kan ƙarshen babin ko? Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la salata ba'da subhi, babu wata sallah bayan sallar subahin, hatta tatlu ash-shams, sai lokacin da rana ta hito. Wala salata ba'da al-asr, kun babu wata sallah bayan sallar al-asr, hatta tagiba ash-shams, sai lokacin da rana ta faɗu. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa lafzu abin nan, wa lafzu Muslim, amma lafzi ne Imam Muslim cewa la salata ba'da salati al-fajr, ba wata sallah bayan sallah ta al-fajr. To za mu ga wani hadisi illa raka'atan al-fajr, sai raka'atan al-fajr, sai raka'atan al-fajr in ba ka samu yin su ba, to ko da lokacin da ka zo ana sallah, to bayan sallah sai ka tashi ka yi su. Mun fahimta ko? Akwai lokaci malam? Na'am. To ya ce walahu, har yau yana da wani hadisi shi abin nan Muslim, an Uqbata bin Amir, daga Uqba dan Amir, ya ce thalath sa'at, lokuta uku, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanhana, manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya hane mu an nusalliya fihin, mu yi sallah a cikin su. Na farko abu na bi kai, wa an naqbura fihinna mautana, kuma ya hane mu abin nan mu binne mamatan mu a cikin wannan lokuta. Wani lokuta ne? Yace hina tatlu shamsu, lokacin da rana take hitowa. Kun ga ba a sallah wannan lokaci, lokacin da rana ga canza ta hitowa, kuna ganin alama ta za ta hitowa, ta harka da jajajan nan nata ne hitowa, ba a sallah wannan lokaci, kun ba a binne mamaci wannan lokaci. To shine ya ce hina tatlu shamsu baziga, lokacin da rana take hitowa baziga, take bayyanar da hajan nan nata, hatta tartafi'u, sai ta dago, sai in ta dago. Wa hina yaqumu qa'imu zahira, haka lokacin da hina yaqumu qa'imu zahira, lokacin da rana take tsakiya, shine yaqumu qa'imu zahira. Kamar misali na muku wannan lokaci abin nan ya ce qa'imu zahira, lokacin da rana take tsayen nan tsakiya ba ta karkata ba. Kun san in ta karkata ne to komai yake fara motsawa, inuwa take fara kadawa, abin nan lokaci yake fara ja, bazara take fara dan bugowa. Amma in tana tsakiyar nan sun ce to tsananin zahi ne, tsananin zahi ne, ba abin da ke motsa na inuwa. Eh, shine hina yaqumu qa'imu zahira kenan, lokacin da abin nan take tsakiyar nan tana da matsanancin zahi, to ba a sallah wannan lokaci, kuma ba a binne mamaci wannan lokaci, hatta tazula, kun ga shamsira ta karkata, sai ta karkata, sai ta yi zawali. Wa hina tatadayyafu, yani ce tatadayyafu kamar kace tamilu, haka lokacin take karkatawa ash-shamsu rana lil ghurubi zuwa ga faɗuwa, haka lokacin take karkatawa zuwa ga faɗuwa, ga canza ta faɗuwa, hatta masaran nan ya nata ya bayyana, ga can za ta faɗu wannan. To wannan lokaci ba a sallar nafila, kuma ba a abin nan, ba abin nan mace. Amma akwai zawatul asbab ko irin sallolin da su wannan abin nan wani sababi ne ya haifar da su, kamar misali kusufu shams, wannan ba su da lokuta, ko wani lokaci ana yin, ko tahiyatul masjid, mun fahimta ko? Duka wannan wanda sun ce da su abin nan sujudu shukr, ma'ana kayi godiya ga Allah, wani abu ya zo maka duk lokacin da sai ka faɗo kai sujada ga Allah. Da kuma abin nan mina salatul wudu, ka saba duk in kai arwallah sai kai abin nan nafila, iri wanda abin nan me yake cewa Bilal yake yi, kaga ce annabi shi duk lokacin da ya tsarki iya arwallah sai ya yi nafila. To wannan kaga su ma zawatul asbab ne. Lokaci yayi kenan, insha Allah sai mu dakata. Akwai sauran hadisai masha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sai ya samu sujjada ko kuma zaman tayyiya. In zai tashi bayan liman ya sallame, sai ya sake kabbara ko kuma dai zai haɗa mai kabbara harama ko kuma zai yi kabbara?
Ai yanzu da ka tashi za ka yin sallah, kabbartan da ka tashi ka yi, dama cikin sallah ne za ka yi, kabbartan da ka yi kakin ka tai ƙasa na ita takbiratul ihram kinka. Mun fahimta? Shi yasa wagga tambaya ta da muhimmanci. Kun san akwai misali in mutum iske ana ruku'i, da ya taho sai ga ya Allahu akbar ya tayi ruku'i, kaga ya baro farilla, ka baro farilla. Yanzu kaga kabbara bi duk abu idan sun ka haɗu biyu, to guda ya ɗauke ma guda. Yanzu misali ka zo ka iske ana ruku'i, to kai yanzu tsayawa na za ka yi, takabiratul ihram da tsayawa domin yin ta duka farilla ne. Mun fahimta ko? Dole sai ka tsayu, Allahu akbar, takbiratul ihram kenan. To yanzu in kana so in kai ruku'i da kama ƙara Allahu akbar, yalla mun fahimta. Wannan kabbarar kai ta ɗauke mami, ta ɗauke maka. Kamar wanka biyu ne su haɗu ga mutum, sai ka yi guda, ga wankan juma'a ga wankan janaba, sai ka yi guda ko? Ya isa. To duk abu in sun ga zo biyu, guda na ɗauke ma guda. To kaga ashe dole na sai mutum ya yi wannan takbiratul ihram. To yanzu in ka yi ta nan da an sallame, to kuma sa tashi na zaka ciko sallah. Eh, wannan da raka'a ba ka same ta ba. Eh? Tsayuwa ba su yi, ba su tsayuwa. To kaga tun an rasa farilla, a?
Sai ga wani mutane haka, mutum ɗaya ko mutum biyu. Ya ga zai za a jam'i misali. Kawai sai sallar ya da shi biye da liman na yi, kawai irin bayan biyar cikin su na ya samu. Amma sai ga za a yi wani jam'i sai shi ka tsakiya da shi kuma shi jam'i. Shi ma dai babu.
A shi wannan shi ci gaba da sallar shi. Ya ci gaba da sallah ta yi. Eh, ci gaba da sallah ta tunda ya samu wani abu na sallar. Inda kamar lalura ce in ta ɗoro wancan duk cikin su babu wanda ya iya sallah. Wannan dai ya kaci ya zaka ya sun yi jam'i, wannan babu illa. Mun gane ko? Eh. Amma tun da har ya shiga sallah can yana yi ya samu wani abu na ɓangaren salloli, ko da bai samu raka'a sai ya ci gaba da sallar shi. Ai shi za kun ga daga cikin maluma wasu ke karanta ma yin jam'i bayan an sallama sallah, kuma su fahimta cewa wannan kuskure ne. Amma wasu kuma sun tare cewa ana yi saboda lalura ce, saboda wanda sun ga tsananta sun ce ba saboda sun ce irin haka yake kawo kiyayya, sai ku yi zama ku ce ba za su ƙara sallar su saboda ba shiri da wani. Amma yan kalli kyautan kowa kaga dole a zaka abe shi, tunda wani abin da zai sa ba zai bi wani ba, ba wani abu na ba ya keta na shari'a, kawai dai ra'ayin shi ne a bashi mishi. To Allah sa mu gane abin da makaranta daidai, Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mu da ɗebe cikin zuciyoyin bayunsa. Ya Allah, bayunka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Don musulmi da cikin halin kaka nake yi, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Don musulmi sun ka riga mu, Allah ka sa su huta, mu da mun kai sarau Allah kyauta makoman mu. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasa da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirin da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharrin su gare su ya Allah. Allah ka gafarta mana, gafarta mu iyayenmu, gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmi sun karga mu, Allah ka sa sun huta. Mu da muka sarau Allah kyauta makoman mu, Allah ka shirya da mu da zuriyar mu, Allah ka shirya da mu da zuriyar mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, wannan damana take kwankwaso mana ƙofa, Allah ka ba mu damana mai albarka, Allah ka ba mu ruwa masu albarka, Allah ka ba mu shekaru masu albarka. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Gidauniya ta marayu a taimaka fi sabilillah.